Bayan Sayyada ta koma gida ne ta yi ta nazarin abubuwan da suka faru tsakaninta da Musa. Take tunanin cewa to ko shi ma ta bashi dama ne. Saboda yadda ta ga buran nan tasa ta ɗago riga, ta ɗago wando daga ciki. Sai ta ji wallahi tana kwaɗayin shi ma ta ɗanɗana shi. Ta ce wai ko dama haka maza suke ji kenan, shi yasa namiji ya ci durin wancan, ya ci durin wancan, ya ci durin wancan, ba sa zama wuri ɗaya. Haka tunanin ya ta kai kawo a zuciyarta. Ta ce to kuma ai gashi matsalar. Akwai ƙawarta a gidan Amira. Ta ya za a yi ta je gidan, ta riƙa zuwa gidan ɗakin yayan Amira Musa ba tare da Amira ta ganta ba? Kuma ba ta son Amira ta san cewa tana ɗan sunsune sunsunen nan, tana yawon barikin nan, tana kwaltan nan. Haka ta zauna al'amarin yana damunta. Tana zaune har aka yi sallar magariba, ta tashi ta yi sallah. Bayan an yi sallar isha'i bata ma ci abinci ba sai yaro ya shigo aka ce wai ana sallama da Sayyada. Ta ce je ka ce wane ne? Sai aka dawo aka ce mata wai an ce a ce Abba ne. Sai ta ce to je ka ce ina zuwa. Ummanta ta bi ta da kallo ta ce ‘yar tsilan uwa. Dama shi ne yake sa ki ta tunani sai ki koma ki kwanta ki ta murmushi ke kaɗai. Ce in dai karatun ba zai yi ba zan ce ma baban naku ai miki aure. Kar ki je ki ɗauko mana aiki saboda ku 'ya'yan nan na zamani kwata-kwata ba a iya muku. Mutum ne ya haife ku bai haifi halinku ba. Ta sa hijabinta ko ta wuce ba tare da ta tanka ma umman nata ba. Tana fita ta ga Abba ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki. Shi ma ya yi farin ciki sosai. Hannayensa a cikin aljihun wandonsa ya ce barkanki da fitowa. Wallahi ina can ina ta tunaninki. Na ce Allah ya sa dai kar abban ku yana nan a hana ki fitowa. Ta ce wallahi kuwa. Suka koma inda suka zauna a daren jiya da shekaran jiya suka yi hira cikin duhu. Ya miƙa hannunsa ya kamo nono. Ya ce ya na ji nonon ne kamar ya ƙara kumbura. Ta ce in ya kumbura ai kai ka kumbura shi, akwai mai matsa shi ne bayan kai. Ya ce to ai filon gidan kuma yana matsawa tunda in kin kwanta a kan filo shi ma yana ɗan matsawa. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kai dai bar wannan shirmen. Ya ce to a ɗan fitan mai tsotsa mana. Ta ce ka bari duhu ya ƙara yi mana. Yanzu in wani ya gan mu fa. Ya ce a'a to bari in saƙa hannuna. Ya saƙa hannunsa ta cikin rigar. Ya shafa su ya mammatsa su ya mammatsa su. Ta ce to cire mu ci gaba da hirar mu dai. Nan suka zauna suka yi ta hiransu dai na soyayya da al'amuran duniya da yake faruwa yau da kullum har wurin ƙarfe 8:30 ta ce masa to lokacin tafiya na ya kusa fa. Sai ya ce to ya za a yi ne, zan ɗan tsoma miki? Sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kamar ya za ka ɗan tsoma mai? Ya ce eh mana zan ɗan soka burana cikin wannan durin naki ko da ruwa ɗaya sai in miki. Ta ce kai ni gaskiya ina jin tsoro kuma kaga nan waje ne fa. Sannan kaga kar abban mu ya dawo ban san ta wani hanya zai dawo ba ya zo ya haske mana mota ya ga abin da kake min ka sa ni na shiga cikin masifa. Ya ce a'a mu ɗan shiga lungun can. Ta ce kaga kawai ka yi haƙuri gobe da safe in na je kai ma Hajiya abinci in zo. Ya ce to mu shiga in ɗan sha nonon nan. Ta ce to. Suka shiga ko ta buɗe masa nono ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsi nono iya son ransa. Ita kuma ta ɗan riƙe masa kan gindin nasa. Sai ya ce ni ma ba za ki ɗan tsotsa min ba. Ta ce kai na ce ka bari sai gobe. Ya ce a'a ke dai ɗan tsotsa min. Haka ta durƙusa ko a kan gwiwoyinta ya fitar da jelar tasa ta zip ɗin wando. Ta sa a baki ta tsotsa ta tsotsa ta tsotsa shi kuma yayin da yake nan yana ƙara murza mata kan nononta. Bayan ta tsotsa ne ta miƙe tsaye. Ya sa hannunsa ya shafo durin nata da yake cikin wando kuma cikin zani. Ya ce yau har wando kika sa? Ta ce mishi kai kayya kai dai baka da haƙuri. Mun yi maganar nan an wuce wurin nan ka bari gobe in na zo wurin Hajiya ko ma meye sai ka yi. Ya ce to shi kenan. Ta juya za ta tafi ya shafo ɗuwawunta. Sai ta yi dariya ta ce Abba wallahi da ni ba lalatacciya ba ne ko? Da na maka masifa a wurin nan. Ya ce ke lalatacciya ce kamar ya? Ta ce to ba ka riga ka lalata ni ba shi yasa yanzu duk abin da kai min ba ni da wani abu da zan maka dole in ƙyale ka. Amma wallahi da a ce ka san ban yarda da wannan ba kana taɓa min ɗuwawun nan da sai ka ga masifa ko yau. Ya ce to me zaki? Ta ce abban mu zan je in gaya ma ga wani ya tare ni yana taɓa min ɗuwaye. Suka ƙyalƙyale da dariya. Ya ce yanzu sai ki faɗa. Ta ce wallahi sai in faɗa da ba dan kai ba ne ai ko waye ma haka sai na gaya ma abban mu. Ya ce mata ta zo ta ji. Tana cikin haske shi yana cikin duhu. Ta shiga cikin duhu ya ƙara rungumo ta. Ta ce wai me haka ne Abba?
Me baka sani ba ne da za ka zo kana min wannan abu? Ya ce ke ma kin san bana gajiya da ke. Wallahi bana gajiya da ke. Ji nake kamar kan mu rabu. Yana shashafa ta, yana shashafa ta, ita ma ta kamo kan kaciyar nasa. Ta ce baka sa zip ba fa, da haka za ka tafi? Ya ce wallahi na manta ne, na sha'afa. Ina tare da ke mantawa nake yi da komai. Ta ce a mai da ita cikin wando. Ya ce to ɗan yi min wasa da ita sai in saki. Ya ce don Allah ki haƙuri ko ruwa ɗaya in miki a nan mana. Ta ce gaskiya ni ba za ka yi ba. Ka bari gobe da safe. Ce in zo ka yi. Ya ce to shi kenan. Ta ce kawai sai dai ka zo wani kai min wani abu. Ya ce me kenan? Ta ce ka zo cikin mafarki ka ci ni. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce ke ma kin san da ana zuwa a ci da gaske a mafarki, ai da kullum sai na zo na ci ki na kwana ina cin ki. Ta ce to kuma in kai ma a cikin mafarki na zubar da ruwa ka cire min sha'awa, ka ga ai ba zan zo ɗakin ka ka ci da gaske ba. Sai ya ce eh kuma haka ne, kawai ke gane ki tara ruwa har gobe. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce in tara ruwa sai ka ce wata rijiya. Ya ce a to in ba rijiya ba ne me zan ce? Ai kawai ki tara ruwan nan ki tanaje shi, gobe kina zuwa in miki duka, in miki cin kwaɗayi cin kaca. Ta ce to shi kenan. Ya ce zo mana, za ta fita. Ya ce ta ce menene kuma? Ya ce mu ɗan yi kiss mana. Haka ya jawo ta ya tsotsi bakinta, ya tsotsi bakinta, ya tsotsi bakinta, ya mata kiss a wuya. Ya sake sa hannunsa cikin riganta ya mamula mata kan mama, ya mamula mata kan mama, ya mamula mata kan mama, yayin da jelarsa ta miƙe a cikin wando yana goga mata ita a daidai mararta. Haka ta juya baya kuma ya ci gaba da goga mata jelar a duwawunta. Yana jin kamar ta gwale masa duri ya caccaka a wannan wurin. Ita kuma ta ce kaga Abba, wallahi in na biya maka har sai Abba ya dawo ban shiga gida ba. Ta fice tana sauri yana sayyada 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 sweetie, ta ƙyale shi. Haka Abba ya yi dariya ya ce sayyada kenan, Allah ya ban min yarinyar nan, wallahi in ta yi aure ban san ya zan yi ba. Haka ya juya a hankali ya kama ya tafi. Ya tafi gida ya kwanta yana shafa burarsa, yayin da ita kuma ta shiga cikin gida ta ci abinci. Ta ce ma Umma za ta je ta kwanta. Ta ce za ki je ki kwanta ko za ki je ki tunanin saurayinki? Dama na ga kwana biyu ba ki da aiki sai ki kwanta ki ta dariya ke kaɗai ko ki zauna ki shiru. Wallahi idan har hankalinki ya koma kan soyayya, wallahi abban ki aure zai miki. Zancen karatu dai babu shi. Ita dai ta wuce bata ce ma umman ta komai ba. Tana shiga ɗaki ko ta canza dressing, ta sa wani gajeren wando da wata riga, ta cire brazier ta da fan ɗinta ta ajiye, ta kwanta ta kashe wuta. Ƙannenta ko tuni sun daɗe da yin bacci. Haka ta riƙa shafa nonuwanta, durinta kuma sai wani irin zogi yake mata, zut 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 durin yake mata. Ta je ina ma a ce yanzun nan Abba yake tare da ita a cikin ɗakin nan, wallahi da ya ci daɗi. Sai kuma tunanin Musa ya faɗo mata. Take cewa to ita bata san ya za a yi ba. Idan Musa ya nemi dai ta bashi buri, gaskiya za ta bashi, amma sai sun yi da wajewa ba za a je gidansu ba saboda kar Amira ta gani, saboda ba ta son ƙawayenta su san cewa ana cinta. Da wannan tunanin da haka bacci ya sace ta. Ku biyo mu a cikin wannan labari na Ustazuwa mai kayan daɗi, Ustazuwa koyar iska, kashi na gaba. Mun gode.